Fa Ɗan Bello ya yi kace-kace da shugaban ƙungiyar CAN, Sahir ya yi magana akan Kabiru Tupac. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan jaridan nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato Ɗan Bello, ya bankaɗo wani sirri, ko kuma in ce ya yi kace-kace da shugaban ƙungiyar CAN, inda da fari dai ya ce shugaban ƙungiyar CAN ya je ƙasar waje, inda yake cewa fa yanzu ƙasar Bauchi ba ta da lafiya, domin kuwa ana rurrusa cocina da yawa, sannan kuma babu zaman lafiya. Inda akan wannan ne dai Ɗan Bello ya fito ya magana a kansa, inda ya kawo wasu manya-manyan shaidu a kansa. Da Ɗan Bello ya ce ai ga cocin da yake cewa an rushe, gashi nan kuma ana amfani da shi har yanzu. Sannan ya ƙara da cewa duk musulman ƙasar Bauchi suna zaman lafiya da Kiristocin ƙasar Bauchi, to don haka ba wani rashin lafiya da Bauchi take da shi, ko kuma babu wani matsala da Bauchi take da shi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bayan mun bayyana yadda wasu malaman addini suke zagayewa suke karɓar kuɗi a hannun gwamnati, lamarin da yake hana su gaya wa gwamnatin gaskiya. To matsalolinsu ba ɓangaren musulmai bane kawai, saboda yau ina so in ba ku labarin shugaban ƙungiyar CAN na jihar Bauchi, Reverend Abraham Damina Dumus, wanda ya tafi ƙasar Turai da wasu manufofi wanda nake so ku taya da tantancewa. Na farko, ya gaya mujallar Morning Star News cewa har ila yau musulmai 'yan ta'adda suna bin Kiristoci a Tafawa Balewa, suna ci gaba da karkashe su. Sai dai binciken da muka yi ya nuna cewa wannan rigima ce tsakanin kabilar Sayawa da Hausa Fulani, kuma ya yi sanadiyar rayuka da kaduran duka musulmai da Kirista. Sannan a halin yanzu babu masallaci babba guda ɗaya a garin wanda yake amfani. Saboda haka abin da Rabaran Dumus ya faɗa ba gaskiya bane. Na biyu, rabaran ɗin ya ce an ƙona gidaje da cocila na Kirista a arewacin Bauchi, musamman a yankunan Azare, Misau, Dambam, Giyaɗe da Zaki. Ya kuma ƙara da cewa an kashe Kiristoci da yawa a wannan yankin. Sai dai binciken da muka ya nuna cewa rigimar da aka samu na baya-baya nan tun shekara ta 2011 ne, kuma shi ma tarzoman zaɓe ne. Haka zalika ɗaya daga cikin cocinan da yake cewa an ƙone, gashi nan mun gan shi a lafiyarsa ƙalau. Bugu da ƙari, Kiristocin da suke zama a yankin Misau suna zaune cikin walwala da kwanciyar hankali, kuma sun mallaki dukiyoyi da kadarori inda suke sana'o'insu, kamar Madam Sonia Babajika, wanda take mallakar daycare firamare har zuwa sakandare. A Azare kuma akwai Kiristoci da yawa waɗanda suka mallaki sana'o'i da shaguna, musamman a Central Market, da ma irin su Bulani Richard wanda ya mallaki KTG Guest Inn, ko Andy Ozoge wanda yake tafiyar da Royal Guest Inn a Azare. A Warji kuma musulmai ne ma suka zaɓo Kiristoci domin taya su tafiyar da harkokin ƙaramar hukumar a wannan yanki, kamar daraktan harkokin kiwon lafiya, harkokin kuɗi da harkokin agajin gaggawa, duk Kirista ne. Saboda haka wannan ya nuna cewa musulmai da Kirista a arewacin Bauchi suna zaune zaman lafiya, ba kamar yadda Rabaran Dumus ya faɗa ba. Na uku, rabaran ɗin ya ce musulmai sun kori Kirista daga duka tsakiyar Bauchi inda ba ma sa da wajen bauta. To binciken da muka ya nuna cewa mafi yawancin 'yan kasuwar da suka mallaki shaguna na sai da kayan mota, tayoyi, kayan wuta a bakin kura kusa da gidan sarki duka Kirista ne. Sannan akwai Kirista da yawa waɗanda suka mallaki shaguna a kasuwar Wante, ɗaya daga cikin kasuwanni mafi girma a duk faɗin jihar Bauchi. Atikwe Emmanuel, wani mai sai da taya, ya ce shi fatin da yake zama a wannan waje bai taba ji an tsangwama masa ba ko an takura masa ko an nuna masa tsana, kuma yana zaman lafiya da makwatansa musulmai. Haka zalika hotunan tauraron dan adam ya nuna mana akalla cocina guda 10 waɗanda Kiristan jihar Bauchi, ko in ce cikin garin Bauchi, suke zuwa kowane Lahadi suke addinin su. To ba fa waɗannan ƙarerrakin bane kawai Rabaran Dumus ya zuba, akwai wasu ma daga cikin malaman Kirista ɗin kamar Rabaran Panchalon, wanda ya karanta shi, inda ya ce mabiya addinin Kirista a jihar Bauchi suna samun ci gaba kuma ba a tsangwama su. Haka zalika Rabaran Benga Alada Adejini, wanda ya share shekaru 14 a Misau, ya bayyana cewa abin da Dumus ya faɗa ƙarya ne, kuma Kirista a Bauchi na zaune lafiya. Jira, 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 yanzu dai mun fahimci cewa abin da Rabaran Damina Dumus yake faɗa damunan ƙarerraki ne kawai. To amma me yasa zai je wajen Turawan yammacin duniya yana sheƙa irin wannan uban ƙarya? Kuɗi. Neman tallafin addini, musamman ta nuna cewa ana nuna muku tsangwama ko tsana ko ana tarwatsa kayanku, ya zama ɗaya daga cikin hanyoyi da malaman addini suke amfani da shi wajen azarta kansu. Ko kuma su ce a basu kuɗi za su yi yaƙi da tsatsarar ra'ayi ko su yi kwangila, sannan su yi kashe mu raba da shi ɗan kwangilan, ko kuma a yi aiki mara kyau kuma a kin aikin baki ɗaya. Kuma kar mu manta fa akwai fastoci waɗanda suka mallaki jirage nasu na kansu masu tsada, da kuma waɗanda ake haɗa baki da su gwamnati wajen fataucin kuɗaɗen makamai zuwa ƙasar Afirka ta Kudu. Saboda haka tambaya ta ita ce, wai me ya kamata mu domin tsaftace harkar malanta a Najeriya da kuma tabbatarwa mun bi malamai waɗanda su iya fitowa su ga wa shugabanni gaskiya idan suka yi zalunci da gujewa dukiyar al'umma da ke hannun gwamnati? Ku rubuta mu a comment section.
Mu da dawowa, labari na gaba a halin yanzu shine Sahir ya yi magana akan Kabiru Tupac bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, shahararren ɗan TikTok, wato Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin kwana 90. To fa shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Kabiru Tupac. Inda da fari dai Sahir ya fara da cewa a gaskiya Kabiru Tupac ya riga da ya samu ɗaukaka, kada ya yi wasa da damarsa. Sannan ya ƙara da cewa Allahn da ya samu ya roƙa, to don haka dan yanzu ya samu ɗaukaka kada ya saki Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ci gaba da roƙonsa wata ɗaukakar. Sannan ya ƙara da cewa ya ci gaba da karanta Alƙur'ani da dai sauransu. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wannan bawan Allah Kabiru, Kabiru mai trending ba, ko in ce Kabiru mai trending, ya ce sai na yi trending. To Allah ya ma albarka. A ni abin da nake so in faɗa maka a nan ba komai zan ce maka ba, sai dai ina so in tuna maka da wani abu guda ɗaya. A addu'ar da kai, ko in ce Allah da ka kira ka ce ya baka trending, to sai ya karɓa addu'a ka sai ya baka. To kakka yadda ka manta da wannan Allah. Kan wannan ɗaukakar da Allah ya baka, ka manta da wannan Allah da ka roƙa ya maka. Eh, Allah yana ɗaga darajar wanda ya so. Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha. To Allah yana ɗaukaka darajar wanda ya so a lokacin da ya ga dama. To kai Allah ya ɗaukaka darajarka a lokacin da baka zato ba. Saboda ita ɗaukaka, wato in mutum bai iya bi da ita ba, sai ta zama mai masifa, Allah ya kiyaye. To kai ƙoƙari kai ta addu'a, ka riƙe Allah, ka riƙe azkar, kuma ka yi ƙoƙari ka bi da ɗaukaka ka ta hanyar da ya kamata ka samu alkhairin duniya da lahira. Eh, kakka bari ɗaukaka ka ta ingiza ka. Ka ƙoƙari ka riƙe, ka riƙe, kai ta addu'a, ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe azkar, ka riƙe wato tasbihi da abubuwan da ya kamata. Ka ji ko Malam Kabiru? Yawwa. Saboda haka ina ma fatan alkhairi kuma na taya ka murna. Eh, ka san ita ɗaukaka tana da nasarori, tana da advantages, tana da disadvantages ɗinta. So amma muna addu'ar Allah Ubangiji ya sa ta zama maka alkhairi duniya da lahira. Allah ya sa ka amfani da ɗaukakar. Allah Ubangiji ya ci gaba da sa ka akan hanya da ya kamata domin ka amfani kanka kuma ka amfani waɗanda suke tare da kai. Ka ji ko Malam Kabiru? Malam Kabiru mai trending, ina ma fatan alkhairi. A yi duk abin da ya kamata ɗaukakar nan ta zauna, ta zauna. Allah ya sa yadda kake trending yanzu kuma nan gaba ka fara wato ka hau kan siraɗi wanda ka tafi kenan insha.
To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Ɗan Bello ya yi kace-kace da shugaban ƙungiyar CAN bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan jarida, wato Ɗan Bello, ya ƙara bankaɗo wani sirri, ko kuma in ce ya yi kace-kace da shugaban ƙungiyar CAN. Da fari dai shugaban ƙungiyar CAN ya je ƙasar waje inda yake magana akan cewar fa yanzu babu coci a jihar Bauchi. Ya ƙara da cewa babu zaman lafiya a jihar Bauchi. To akan wannan ne dai Ɗan Bello ya fito yake magana. Da Ɗan Bello akan wannan ne dai ya fito yake magana. Da fari dai ya fara da cewa a gaskiya shugaban ƙungiyar CAN ya kamata ya ji tsoron, domin kuwa duk cocin da ya ce an rushe da kuma babu zaman lafiya, duk ana zaman lafiya a Bauchi. Kun ji cewa Sahir ya yi magana akan Kabiru Tupac bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin kwana 90. Da fari dai ya fara bawa Kabiru Tupac shawara da kada ya daina roƙon Allah, ya ci gaba da roƙon Allah, domin kuwa Allah da ya bashi ɗaukaka idan ya ga dama zai iya ƙwace ta a lokaci ɗaya. To don haka ya ci gaba da addu'a, sannan ya ci gaba da karatun Alƙur'ani. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.